Assalamu alaikum malam, don Allah a ja hankalin masu kama fili tun sallar Juma'a sai su tafi harkokinsu, idan mutum ya zo zai zauna sai a ce da mai wurin, kuma hakan a ɗazu ya ɗan jawo hayaniya. To lalle ya kamata mutum ya zauna dai, in larura ce ta sa ya tashi kenan, amma kama guri an mun taɓa bayani ma, akwai littafi hukumu hajizul makani fil masjid, hukuncin kama guri a masallaci, wanda wani malami ya faɗa a Saudiya, ya ta faɗa, ya ta kawo hujjoji wajen guda takwas waɗanda suke nuna cewa in dai ba dama a gurin kake a zaune larura ta sa ka tashi ba, wata harka za ka tafi kuma a kama ma guri, sun ce wannan bai dace da koyawa ta musulunci ba. Su yanzu a ƙasashe har siyarwa ma ake a Maka da Madina. Sai mutum ya asubanci ya kama sahun gaba, sai wani waya akwai fa sahun gaba, daga kai sai liman. Ya ce to ya za a yi shigo? Ya ce aka shigo ta guri kaza za ka gani za ɗaga hula ta haka, to yake na ka bani riyal 100 kai ka zauna. Shi kawai ya fita ma bai sallah ba, ba shi kenan. To kaga in ana haka ai abu ya ɓaci, musamman ranar Juma'a suka fi, tunda Juma'a shine aka fi samun wannan gosulo din. Sai mutum ga yana ta tsallaka kafaɗa, ka rasa inda za shi, ashe yana da guri a gaba, ya siyi guri a can gaba. Kaga guri ya cika, kai ka zauna, amma ga wani ya tsallaka ka, ya tsallaka, ya tsallaka, yana ta hangowa. In ya zo shi suna ta waya, sai nuna masa inda yake. In ya zo shi sai tashi, sai kaga ya tashi, sai shi ya zauna. To wannan suka ce gaskiya ba daidai ba ne. Malam, ni tambaya ta shine, na je gidan mai na tarar da layi sosai, wasu ma sun ce tun asuba suke. To ni ina da sanayya da ɗaya daga cikin ma'aikatan, sai kira ni aka zuba min ba tare da layi ya zo ba. Zan fita sai na ji wasu daga cikin na layin suna cewa Allah ya isa, su ba su yafe ba. To malam, laifin yana ga wanda ya zuba min ko kuma yana gare ni? To gaskiya a nan kuskuren da aka samu, bai kamata su saka ka shiga layi ba. Wanda aka san za a yi masa alfarma, kamata ya tun farko ma su ce kawai ka zagayo ta wani guri su zuba maka. Amma in dai an sa layi, to kaka fita daga layi ko an kira ka, in ba ka ba lalle wani sai ya zage ka. Na taɓa ganin wannan a Saudiya, wata ran za mu dawo, sai aka zo aka sa jaka, aka sa jakunkuna. To mun sa jakunkunan mu, sai kawai wani cikin ma'aikatan sai ya hango ni, sai ya ce malam, ɗauko jaka. Na ce a'a, da kafin ta shiga layi. Amma yanzu wanda suke gaban nan wajen mutum 100 a gabana, su ga na ɗau jaka na zagaya, ai akwai matsala. Sai dai a bar jakan ni in zagaya in je in samu gurin zauna, amma jakata ta taho. Na ce da hango ni kai tun farko suka ga ban ma shiga layin ba, amma na riga na shiga layi na ne na wajen 100, akwai kusan mutum 100 a gabana. Na ce ba zai yi ba. To irin wannan ana samun wannan matsalar, amma akwai wanda za a hango kama za a ce kawai zagayo. To kaga wannan baka ma shiga layi ba, balle mutum ya ce akan layinsa kake. Amma in ka shiga layi to ka yi haƙuri. Wani dama so yake zage ka, to ya samu ƙofa, ya ce ka gansu ba saboda sun yi karatu ko su malamai ne, layin ma ba sa shi. Yanzu wannan shine malantar, haka ilimin yake, wannan shine wa'azin, ko suna mana wa'azi ashe ba sa aiki da wa'azin ma. Kaga ya samu ƙofar da zai cashe ma, kuma ba yadda za ka yi, dole kai shiru. Ce malam, na kasance ni dan bijilanti, kuma in muka kamo ɓarawo, kuma shi matsalar jirgi, wato da wanda ya fara shiga da wanda ya shiga a ƙarshe duk dai ba zai tafi ba sai kun gama shiga. Wata ran ma a fara cusa kan a ciki, sai kai awa 3 a zaune kana ta mutsu-mutsu, ga kujera a matse. Shi tashi ɗaya yake yi, in mutum 500 zai ɗauka, to sai 500 ɗin nan ku duka kun shiga sannan ya tashi. Sannan ba abu ne da zai cika a bakka ba. Dama kamata in dai ba cuwa-cuwa suka yi ba, boarding pass ɗin nan naku ku 500 ne, to 500 za a raba daidai. To me na kokawa? Da wanda ya fara shiga, in ya shiga ma ba tafiya zai ba, zama zai ijira ku. Kai da kake waje zaka iya shiga ban ɗaki, zaka iya yin sallah, zaka iya kaza. Shi ku an ta riga an takure shi, ya riga ya shiga ya zauna. Sannan kuma in kun tashi sai kun wani awa 4 a sama, kuma yayi 3 a zaune, awa 7. Sai ka ga ba wani dalilin da za a maka wata alfarma a jefa ka a ciki kafin jama'a su zo. In za a maka alfarma a bari ma kowa sai ya shiga, ka shiga da ƙarshe, shine ba za ka daɗe a ciki ba. Saboda haka waɗannan abubuwa suna nan da mutum ya yi hankali da su ba. Wannan ya ce malam, ni ɗan bijilanti ne, in muka kama ɓarawo sai mun yi masa duka.
To ba daidai ba ne. Kun kama ɓarawo, ko a sulhunta a nan ya ba da kayan, a yi masa gargaɗi, a yi undertaking, ko a kai shi gaban alƙali, alƙali ya tabbatar da sata ya masa hukunci. Saboda dukan nan yana jawo matsala. Za ka iya duka mutum sai ya mutu, kuma dukan ba shari'a ce ta baka dama ka yi ba. Kuma an samu wannan ɗin, aka samu ɓarawo aka yi masa bulala ta wuce gona da iri ya mutu, kuma suka zo suna ta yadda za su yi da shi. An kai 'yan sanda suka ci, to ku rubuta kun kashe shi, ku rubuta kun kashe shi. Kaga shikenan mutum ya shiga cikin tarko. So baya cikin koyarwa ta addini in an kama mutum a rufe shi da duka. Wanda ce, malam, dan Allah ka taɓa yin mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kuma a yi mana bayanin siffofinsa, kuma me za mu yi don mu mafarki da shi? To mafarki da Annabi abu ne da ya shafi mutum shi kaɗai, ba sai ka gaya mutum ka yi ko ba kai ba. Amma dai siffofinsa ai suna nan a rubuce a cikin littattafai. In ka duba cikin Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imamu Tirmizi, ya yi bayanin siffofin Annabi khalqan wa khulqan. Ya ce, malam, Ibnu Sayyid mai yin bokanci lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin ya musulunta? Sannan akwai mai riƙon mukullin Ka'aba kafin fatahu Makka, ya taɓa Annabi sallallahu alaihi Ka'aba bayan an yi fatahu Makka? Annabi ya zo, aka zo da shi, ya ce menene kunya? Annabi sallallahu alaihi karɓi mukullin ya shiga Ka'aba. To wannan dai kisa na farko bata inganta ba, ta maganan a wannan mukulli wanda a cikin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an karɓe ya ce a mayan masa. Ibnu Kasir ya kawo shi ƙarƙashin inna Allaha ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. In ka karanta zaka ga ainihin yadda kissa take, cewa Sayyidina Ali ya ji ya murda hannunsa ya kwato mukullin saboda ya hana Annabi mukulli ya shiga Ka'aba. Bayan kuma an gama sai Allah ya saukar da aya ya ce to duk da dai sun ƙi su ba Annabi mukulli ya shiga, kuma Annabi ya shiga, a dai mayan musu da mukullin, tunda amana ce tun zamanin jahiliya nasu ne, aka mayan musu. To kissa ta zo mai kama da haka. Shi kuma wannan wanda yake bokanci nan wanda muka sani shine wanda ya ji ana cewa ai Annabi taɓuwa ya, shi yasa yake wa'azi. Ya zo ya sallama da Annabi ya ce, ya Rasulallah, ni mai ba da magani ne, kuma na ji jama'a suna ta ce maka majanun majnun, to shine na zo in ba da gudunmawata. Shi da gaske yake ko Allah ya sa a warke, ya ɗauka da gaske ne. Sai Annabi ya ce masa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiru har ƙarshe. Sai ce to ai kai mai hankali ne, ni ne ma mara hankalin. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shi ma kissa ta tana nan, wato wanda ya musulunta sakamakon haka, masu sira suna kawo ta. Ya halatta in yi amfani da takardun wani wa eko neko domin shiga jami'a university? Saboda na yi har sau 8 ban samu maths da English ba, sai dai ɗaya ne nake samu. Shine sai wani abokina wanda sunanmu iri ɗaya ne da nashi ya ci wa da neko, ya ce zai bani ɗaya daga ciki mu tafi jami'a university. Malam, ya halatta to rage shekaru na domin in je service NYSC? To shi matsalar wato yin amfani da takardun da ba naka ba ga abin da ko baka iya ba, to yana da matsala. Akwai wani ɗan kilif da aka aiko nan na bidiyo, ana tura shi a WhatsApp, a ƙasashen Turai suka yi shi. In ka ga abin zai baka tausayi kuma zai baka takaici. Yadda aka nuna a cikin kilif ɗin, wani da ya zo zana jarrabawa ta za a ba shi dama ya zama likita, sai ya kasa tunano fomular da aka koya masa. Yayyayyayyayi, saboda ana karatu bacci yake. Sai ya ɗauki envelope haka, sai ya zuba dola ya rufe haka, sai ba supervisor ya aje masa. Yana yin haka ya gani kawai shikenan, sai aka ba shi dama ya wuce. Aka zo jarabawa, ya shiga wajen daraktan, shi ma ya sa dola a cikin envelope ya miƙa masa, ya rubuta masa ya yi pass. Aka ba shi certificate ya zama likita. Sai ya zama shi wannan daraktan da ya ba shi pass, sai matarsa ta samu problem, tana aman jini. Sai aka ɗauko ta wuwu a cikin ambulance ya asibiti. Ashe wannan yaron da ya ba pass ne ya ci wanda bai ci ba. Sau da haka ya shiga, ga ta an kwantar da ita, yana ta haka, yana ta ƙoƙarin tunano Karatun ya ma zai tsaga ta. So da haka kawai ya maka mata wuka, sai ta mutu. An fito da gawarta daga asibitin, shi kuma wannan daraktan ya zo da yassa za su karɓi gawar. Ƙyalla idan nan ne zai yi, sai ga yaron nan ne da ya sa masa ya ci bai ci ba. Shi kuma ya ƙyalla ido ya ga daraktan nan ne da ya karɓi kuɗi a hannunsa ya tsallakar da shi. Kuma gashi an fito da gawar matarsa daga ɗakin da shi wannan yaron ya mata tiyata, kaga shi ya kashe ta kenan. To amma wanda aka kashe wanda kuma ya karɓi kuɗi ne ya tsallakar da shi. Shi kuma wanda ya kashe masa ɗin, wanda ya karɓi kuɗi a hannunsa ne ya ba shi dama ya zama likita, kuma ba likita ba ne. Kaga wannan wato ba wa'azi ba ne, amma wani abu suke nunawa cewa harkar ilimi yanzu ta lalace a duniya, cewa komai yanzu ana iya yin na business. Hatta wannan WAEC ɗin da NECO da ake ta yi, duk waɗannan kana so ka ci, duk ana yi. Ka je santar da za ka faɗi point ɗin da kake so a cike maka. Da WAEC ɗin za a ce point nawa kake so, 9, shikenan kawo kaza. Za kuma ya fito da point 9 ɗin da English da maths ɗin duk za a rubuta ma kaci. Sannan WAEC ɗin ma akwai santocin da za ka je ka biya abin da suke so, za a saka maka abin da kake so. Sannan jami'an ma da ake cewa ba kaza ɗin, ana shiga babu, amma duk an bi ta ɓarauniyar hanya. To wannan ɓarauniyar hanya kuma fa ita ce matsala a cikin al'umma. Duk ranar da aka wayi gari corruption ya shiga harkar ilimi, to mun shiga uku. Masu ilimin nan su suke karanta mana abu, su muke kaiwa matan ba su da lafiya su ce za su yanka cikinsu, su ce za su ga wani cuta a ciki su fito da ita, kuma ba su da ilimin. Duk takaddun na boge ne. Boge a ilimin likitanci, boge a ilimin nas, boge a ilimin kaza, boge a ilimin koyarwa. To wannan makaratun da muke, in boge ya shiga cikinsa, aya da hadisi aka daina fassara su daidai, aka wayi gari takardar da za a baka a jami'a ita ce za ta baka dama ka karantar da mutane, kuma takarda ana cuwa-cuwanta. Kaga an shiga uku. Saboda haka ƙara ka je kai wani abun, ba fa dole sai ka yi jami'a za ka yi arziki ko za ka yi kuɗi ba. Akwai wani littafi da wani ɗan Saudiya wallafa, sunansa Uzama Bila Madaris, waɗanda suka zama abin faɗa a duniya ba su da certificate ko na primary school. Shine ya kawo su, ya kawo wato shugabanni, ya kawo masu kuɗi, ya kawo wasu mashahuran mutane. Fitowar littafin nasa sai da ya kawo hayaniya a duniya. So da sai suke gama ai ma ba ma wanda ya taɓa yin makaranta ya zama wani abu a duniya, kwata-kwata a duniya babu wani mutum da makaranta ce ta kai shi inda yake. Duk mafi yawa manyan zaka ga haka suke. Sai ya fara da shugaba, ya ɗauko Nelson Mandela, wanda shi shekara sama 20 ko da bakwai ne a kurkuku, 20 da nawa, 25 a kurkuku da bakwai. To ina makarantar ma ba ma shi da takardar tsire, amma ya yi shugabanci tenuwa ɗaya tak, ya sauka, ya yi daraja a duniya, ya zama ranar da ya mutu kusan shugabannin da ba zo ba gawarsa a kan duniya kaɗan ne, amma ba da takarda ko ta tsire. Ya kawo Hitler, wanda Hitler ya ce ya gano babban matsalar duniya shine ba Yahudi, in akwai ƙwaya ɗaya to ka a bashi da rai. Ya sa Yahuda a gaba ya dinga kisa sai da ya kashe miliyan 9, ya ban miliyan 2. Ya ce na san jama'a da yawa da za su karanta tarihi na za su ga na nuna rashin imani akan Yahudu, na kashe Yahudu, na kashe Yahudu, amma na kashe muku miliyan 9, na ban muku 2, za ku zo ku ga abin da na yi a kansu daidai ne ko ba daidai ba ne. Na ban muku 2 kawai, miliyan 2 kawai. Yanzu miliyan 2 ne suke juya duniya. Wasu sojoji suka kama Yahudu, sai suka kama Yahudu, da suka kama Yahudun sai suka saka su a rami, sai suka kirawo wasu manoma, sai suka ce maneman ku zuba ƙasa a kansu ku binne su da ransu. Sai manoma suka ce ba za mu iya binne mutum da ransa ba, wani irin rashin imani ne kaza kaza. Suka ce to ku fito. Sai Sai suka ɗaura manoman, suka sa su a ramu, suka ba Yahudi tebur, suka ce ku cike su, sai suka fara zuba musu. To, muku san Yahudu ba, to ga Yahudu nan. Saboda haka harkar nan tana buƙatar taka tsantsan da nutsuwa. In mutum ya shige ta haka zai ɓarna. An kawo wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, duk duniya ba mai kuɗinsa, ya fara jami'a ya bari, bai gama ba. Na biyun haka, na ukun haka, na huɗu haka, na biyar har aka je na 11, babu wanda yake da satifiket ko na firamare. Amma kuɗin duniya an raba shi biyu, su 27 rabi yana hannunsu. To saboda haka kaga ashe aka ba da kissa wata yarinya guda biyu, ɗaya mai ƙoƙari, ɗaya mai ƙoƙari. Kuma kun san Allah yana jarabtar mu ya ba mu ‘ya'ya wasu masu ƙoƙari, wasu marasa ƙoƙari. Sai kaga hankalinmu da soyayyenmu ya fi komawa kan masu ƙoƙarin a makaranta. Sai mu ga masu ƙoƙarin tunda dai ta kasa cin jarabawa, to kamar ba ta da amfani. Sai kaga kuma kai amfani wace baiwa take da ita kuma daban. Ba ma duba wannan. Kawai in baka da ƙoƙari sai a ta kushe ka a gida, kai yan uwanka sun yi ƙoƙari, wani ya zo na ɗaya, kai kullun na bakwai, kullun na takwas. Wataƙila na takwas ɗin nan da na bakwai da yake zuwa kuma rayuwar gidan gabaki ɗaya a hannunta Allah zai sa shi. Ba ka sani ba. To su ba suka ba da kissa 'yan mata guda biyu, ɗaya tana cin jaraba, ɗaya ba ta ci. Sai uban ya yi watsi da wacce ba ta ci, ya ci gaba da ɗaukar nauyin wannan. Ita kuma takaici kullum tana gida. Sai ta yi tunani, to ita yanzu me za ta yi a rayuwarta tunda ba ta iya ƙoƙarin karatu? To kayan da mata suke sawa irin after dress ɗin nan, sai kawai ta ce kai bari dai ɗauko rigar nono na in farke ta in ga me ma. Ta ɗauko rigar ta farke ta, ta yi mata ɗaiɗaiɗaiɗai, ta mai da ita pieces. Sai kawai ta ga abubuwan da aka harhaɗa, kawai sai ta ce ita tana so a siyo mata keken ɗinki, za ta fara design ɗin rigar nono da dress da sauran skirt da sauransu da mata suke sawa. Shikenan ta siyo yadiddika ta fara ɗinkawa, tana ɗinkawa tana kaiwa kasuwa. Tun ba a siye har aka zo aka ga cewa in an sai nata ya fi wancan ƙwari. Shikenan kawai sai gashi ta fara samun kuɗi, ta sai kekuna uku, kekuna huɗu, ta yi rijista, ta yi kamfani, sai gashi kekuna 100, sai gashi tana ɗaukan ma'aikata, sai ta buɗe kamfani. Da yatta ta gama karatu ba ta samu aiki ba, sai ta rubuto ƙanwata ta application cewa tana so ta ɗauke ta aiki. Ta ce to irin ki irin ki yanzu sun fi 100 masu digiri da suka aiko min ɗauke su aiki, ke ma ki bulayi a ɗauke ki aiki. Sai gashi ta zama chief, ta rarraba musu aiki, wannan ce sakatariyarta, wannan ce PA ɗinta, wannan ce production manager, wannan ce kaza, duk waɗannan ta tattara su ta zama ita ce chief. To shine take faɗa take cewa a daina wulaƙanta yaran da ba su da ƙoƙari, domin watakila ba ta nan Allah ya sa za su yi arziki ba, ta hanyar su ci masu ci Ingilish, akwai wani abu da in an juya su nan sai kuma su ɓulle ta nan ɗin sai a samu alheri. To saboda haka ka daina gaggawan sai ka karɓi takardun wani ka shiga makaranta, a baka abin da ake yi wanda babu Ingilish ɗin. Ai akwai abin da ake ana baka wani ɓangaren da ba mas, ko? Akwai ɓangaren da zaka karanta wani abin da in ba mas za ka yi, ko? Komai sai da mas? Sai da Ingilishi, sai da mas. Sai dai colleges, ko? Sai dai tafi ya je diploma. To ka je kai diploma ko a Hausa zai yi? In dai jami'a ce, ai kaga matsala. Sai ka tafi ka je kai diploma a wani colleges din. Mai yiwuwa sai ka ga tana Allah ya tashe ka, ka tafi wani abu. Ita rayuwa nasibi ce fa. Ba waɗannan takardun in ka mutu fa duk ko binne ka ba a yi da su, ko ba wanda zai amfani da su a bayanka. In Allah ya sa kana da ƙoƙarin karatu kai, ba kowa fa sai yayi karatu ba. In kana da ƙoƙarin yi, yi. In ba ka da ƙoƙarin canza wani layin, ka je kai wani abu, ko sana'a, ko aiki, ko tunani, ko waye, ko gyaran wani abu. Yanzu akwai za ga profesa ne a engineering, kuma mechanical engineering, amma motarsa ta lalace sai ya nemi wanda ya firamare bai gyara masa. Shi ko da ka kira mota kana kunna ta, Zai ce ranka ya daɗe, wani abu da ya mutu a ciki, kuma dole ka yadda ya mutu ko bai mutu ba, tunda baka yi karatun jin sautin murya ka ji tana ba ta da lafiya ba, har ma ga abin da yake damunta. Wace to yanzu ya za ce ba yadda za ka ci gaba da hawa kanta bugawa za ta Alaji. Amma ina ga in kana ga za ka iya hawa, to ya tsorata ka, dole ka yadda ko me ma a canza. Kuma bai firamare ba, kuma bai taɓa shiga. Akwai wani inji da aka ce an taɓa kafa shi a lokacin Turawa, aka zo injin ya lalace, suka zo da manual, sai a kalli wannan kusa, sai a duba sunanta, sai a zo a kama, sai a kwance, sai a duba wannan kusa, sai a yi waye, suka kasa ta da injin. Aka kira wani makanike, yana zuwa ya ce da Allah ku riƙe masa direban nan da fula, suka riƙe masa. Kawai sai ya kama injin ya kwankwance kwankwance kwankwance, ya wargaza shi, ya yi ɗaiɗaiɗaiɗai da shi, ya wanke shi, kuma suna kallo ga manual a hannunsu. Ya haɗa injin, ya ce a tashi injin, aka tashe shi, ya ce shi kenan, je a ci gaba da aiki da shi. Suka kalle sama da ƙasa suka ce yanzu kuna da irin waɗannan kuke barin su. Da haka wannan rayuwa nasibi ce, kanmu matsawa kanmu sai mun yi rashin gaskiya. Wannan ya ce malam, tambaya ta nan ita ce, idan ina da mata tana sayar da mayuka na shafawa, amma daga ƙarshen nan sai ya zamo yana ƙarawa fatar mata haske, kuma ba ta san da me suke yin man ba har ya zama haka, shin ya halasta ta ci gaba da sayar? To in dai yana canza halitta, wannan man bai kamata a ci gaba da amfani da shi ba. Ko mafi yawan magunguna da mayuka akan faɗi da me aka haɗa su tun a cikin gwangwanin. To ya kamata a dinga duba me aka yi da shi. In an ga akwai abin da bai halatta ba sai a cire. Malamai, hukuncin addu'ar nan ta Allahumma ja'al fi qalbi Nura wanda ake idan za a tafi masallaci? Na ji wani malami yana cewa wai a sujjada ake yin ta, ba a zuwa masallaci ba. To ban sanin gaskiya cewa ana yin ta a sujjada ba. Ina ga sai a tambaye shi ya faɗi inda ya ga ana yi a sujjada ɗin. Amma ni a cikin Fatahil Bari na karanta Alhafiz Ibn Hajar Asqalani, wanda malaman duniya duka san masa shaida, har na ji Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, yana cewa tun daga zamaninsa zuwa yau ba a haifi wani ɗa da Allah ya masa baiwa a ilimin hadisi kamar sa ba. To in ka sai Fatahil Bari ka gama kamusin sunna. To a cikin Fatahil Bari da ya zo kan wannan Allahumma ja'al fi qalbi nuran, sai tattaro ruwayoyin gaba ɗaya, har ya fitar da wato addu'o'in suna da gaba gaba har gaba 24. Sai tattara gaɓoɓin gaba ɗaya, sai ce to ruwayoyin ne suka zo da ziyada: Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran, an yamini nuran wa an shimali wa min fawqi nuran wa min tahti nuran, wa ja'al li nuran wa ja'alni nuran wa a'zim li nuran wa azim li nuran wa ja'al nuran fi asabi fi lahami fi dami fi kaza, har zuwa Allahumma atini nuran, Allahumma atini nuran, Allahumma atini, har sai da ya kawo gaba gaba har 24. Sai ce to in ka fito daga gida zaka dinga tafiya kana karanta wannan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, haka zo ƙofar masallaci. Da ka zo ƙofar masallaci sai ka tsaya, sai kuma ka karanta bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma fta alayya abwa rahmatika. Sai ka shiga masallaci, ko ka ce a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Sai ka shiga da kafar dama. Ice wajen cire takalmi hagu zaka fara cirewa. In ka cire hagu sai ka ɗora kafarka akan takalmin. In ka cire na dama kuma sai ka sa ta a cikin masallaci, sai zama ta hagu ta biyu. Haka in ka zo fitowa kuma sai ka fito da kafar hagu, ba kuma cikin takalmi za ka saka ta ba, sai ka ɗora ta akan takalmin, sai ka fito da kafar dama, sai kuma ka fara zira takalmin. Yace in ba haka ba to za ka yi bi sunna ɗaya ka saba sunna ɗaya. Don an ce ka fito da kafa hagu sai ka ɗauka to tun da ka fito da hagu to sai ka zira ta cikin takalmi. To kuma dama ake sawa, yi ujibuhu tayammunu fi tanaulihi wa fi tuhurihi wa fi sha'anihi kullihi. So da aka ya ce to sai ka ɗabbaka sunna guda biyu wajen shiga da wajen fita. To kaga ashe kenan wanda ya ce kuma a sujjada ake karanta ta ba a nan ba, kaga ai sai kawo dalili. Mai yiwa ko ruwaya ta zo biyu ne, ana yi a sujjadan kuma ana yi a tafiya masallacin, ko kuma shi yayi wahami, ko kai baka ji daidai ba, an kyautata masa zato, ko baka ji daidai ba. To ɗayan uku dai zai faru. Wanda ya ce malam, ina tambaya akan harkar zuba hannun jari. Akwai kamfani da suke harkar gine-gine da kuma transport, za su zuba kuɗinka, su kuma duka wata za su baka ribar kaza. To malam, menene hukuncinsa a mahanga ta musulunci? Gaskiya wannan yana buƙatar bincike, domin ana cewa sai a ce akwai kamfani a Abuja yana da tirela kaza, zai ba da kaza, Sai kaga ƙarshe commission kawai ake karɓa, kuɗaɗen naku ne ake ta tafiya da su, ake karɓar commission. Irin wani yana buƙata a ga reality, a ga tabbas akwai kamfanin, kuma akwai kayan, kuma suna siyarwar, kuma ana samun ribar. Domin ni ba na son kullum a dinga gina abu akan riba. Duk abin da aka gina shi akan riba kawai, musulunci ko bai yadda ba, don ba kullum ake cin riba ba. Akwai asara, akwai faɗuwa, akwai mai da kuɗi. Ka mai da kuɗinka daidai, ko ka ci riba ko ka faɗi. Riban ma akwai mai yawa, akwai kaɗan. So da haka ma algunmu ma algurmi, asara tana tare da riba. So da haka duk wanda zai zo kawai ya kwaɗaitar da kai riba, ya har haɗa kan kuɗinku, ya ce muku akwai riba, ku tafi akan riba, ko kun san ku naku kasuwancin da kuke yi akwai faɗuwa, akwai riba, akwai mai da kuɗi, akwai ranar da ba ma a siye, ba damuna ba rani. Akwai kasuwancin sai da damuna yake tashi, da rani asara ake. Akwai wanda sai da rani yake tashi, da damuna asara ake. Akwai wanda sai da sanyi ake cin moriyarsa. Wani sai ana ruwa, wani ana ruwa kasuwancinsa ya tsaya, dole a haƙura. To kawai a ce maka ga wani abu shi ba shi da rani, ba shi da damuna, ba shi da bazara, ba shi da kaka, ribarsa ba ta sama ba ta ƙasa, kullum kuma riba ake ci, kuma wai ka shiga. Kaga akwai buƙatar yin tunani. Yawwa. To sai mu tsaya haka. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.